Sunna ta tabbatar in ka ga maciji a gidanka, kar ka yi gaggawan kashe shi. Ka ce masa, "Bawan Allah, in kai na kirki ne, ka bar gidan nan, ba gidan zaman ku ba ne, nan gidan mutane ne." Ka yi masa wa'azi. Hadisi ya zo cikin Al'adabul Mufrad, Imam Bukhari ya kawo haka. Ko wani abu ka gani kawai a gidanka, kamar ka ga kare kawai a cikin gidanka, shi ma kai masa wa'azi, ka ce, "Bawan Allah, ka fita ka bar gidan nan." A yi masa haka kwana ɗaya, kwana biyu, uku. In ya wuce wannan, to shaidani ne. Wani bawan Allah yana gaya mun wata rana, ya ce abin mamaki, a unguwarsu manya-manyan gidaje ne masu gate gate gate, yawanci gidajen nan da tile da interlock a gidajen. Ya ce wata rana kawai ya fito gidansa, a gate ɗin gidansa sai ya ga wani ƙaton maciji, kumurci ƙato. Ya ce bai taɓa ganin maciji babba irin wannan ba. Yana ƙoƙarin shiga ta gate ya fita. Ya ce, "To ni ko yaya aka yi? Mu dai ba daji ba ne da mu anan, kuma ba wani abu ne da mu da yake zai iya ɓoye maciji ba anan. Mu ko a ina, daga ina macijin nan ya zo? To jefo shi aka yi, ni kuma na rufe ƙofar gidana." To da yake mai karatu ne, mai ilimi ne, sai ya yi masa wa'azi, ya ce, "Bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri ka fita daga gidan nan, kar ka cutar da mu." Sai ga macijin nan sadab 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 yana ta nema ta ƙarƙashin gate zai iya wucewa, kaurinsa ya yi yawa. Sai can ya samu gindin fulawa ɗin nan, irin fulawa ɗin nan, sai ya shiga. Akwai wata hanya sulum, sai ya fita. Yana wucewa sai gashi ya tsallaka, ya shiga ta kwata, ya tafiya abin nan sauransu. To kin ga da zai je tinkari wannan macijin ya ce zai kashe, wataƙila wani aljanin ne ya yi kansa shi ma ya kashe shi.